بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin na Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da su, wanda yake a nan unguwar Kalambaina cikin garin Sokoto, don ci gaba da karatu cikin littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a na mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, mai shekaru 200 da wani abu da rasuwa. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Alhamis, daren Juma'a, 7 ga watan 11, shekaru 2024 miladiya. Za mu ci gaba inda muka kwana satin da ya gabata. Muna cikin babi na 29 fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi ta'ami wa sharab, a cikin bayanin godaben sunnar Muhammad sallallahu alaihi wasallam a babin abinci da abin sha, da kuma abin da mutane sun ka kirkiro na bidi'o'in shaidana cikin wannan babin. Ba manta ba, wancan sati mun kai ƙarshen ɓangaren babi na farko, shine ɓangaren shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ci da sha, wanda malam ya kawo mana abubuwa guda takwas. Muka ce in mun zo yau za mu yi da sauran abubuwan da suka rage. Malam ya lura ne da abin da an kafi samun matsaloli a kai, wanda mutane ba su sani ba, yana nesa da su, ko wanda yana musu wuyar bari. Wancan lokacin sai ya rubutu ya sa su, sai ya ba waɗanda yake gani ai game garin mutane ma sun san su, sai ya kawo abubuwa guda takwas. Na farko, in ba a manta ba, wancan satin mun ji sunna ta farko gefen abinci da abin sha shine mutum ya ba mai yi mai hidima loma ɗaya ko loma biyu in har ba ta yiwuwa su ci tare, da mutum ya sa shi ya ci ko loma ɗaya ko loma biyu ko sama ga biyun. Shiriya ta biyu shine mutum ya fara da abin da ke saman abinci na nama da wasu sauran abubuwan marmari da za a haɗo tare da abinci, domin an kawo ka fara da su sannan ka ci abinci, saboda yadda rai yake karkata zuwa gare su da kuma yadda suke da matuƙar amfani ga jiki fiye da yadda shi abincin karan kai ne yake da amfani ga jiki. Shirya a sunna ta uku shine ɓangaren abin sha, in mutum ya sha zai ba wani ya sha, to ya ba su a ɓangaren dama, kowane ne a dama, ya ƙyale ɓangaren hagu, kuma kowane ne a ɓangaren hagu sai ka bayar ta gefen damanka. Shirya ta huɗu, ko mu ce sunna ta huɗu, shine barin yin numfashi sheɗa a cikin mazubi da mutum yake sha cikin shi. A sunna ta biyar shine kurkure baki bayan mutum ya ƙare shan nono ko ka ce madara, da mutum ya kurkure bakin shi. In mutum ya ga akwai buƙatar ba ma kurkure baki ba sai ya yi asawaki, to ya yi asawaki. Shiriya ta biyar, haka ne ta biyar? Na'am, shiriya ta biyar a shine kada mutum ya abin nan ya gincira ko ya kwanta lokacin da yake cin abinci. Shiriya ta shidda, yawa ta shidda kenan. Kada mutum ya gincira, ma'ana kada mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha gincire ko kwance ko jingine ba a yi, sai dai mutum ya yi zaune tsaf. A shiriya ta bakwai a ta ɓangaren abincin da abin sha, wato shine rufe abinci, abin nan rufe kwanon abinci ko kwanon abin sha. Lokacin da mutum ya ci ya rage ko ya sha ya rage, za ka tashi ka je ka dawo, ko wani uzuri ya kama ka yanzu za ka tafi ka dawo ka da ci, ba wai ka kwashi ba ne, to kar ka tashi ka ba abincin ka buɗe ko ka ba abin sha buɗe. Cikin ɗaki ko da waje za ka fita ka tai baranda ka dawo ka ci gaba, kar ka bar shi buɗe. Ka ɗauki marhin nan ka kare shi, ɗauki marhi ka kare a kwanon abincinka ko kwanon abin sha. To bale ma ya aje shi za a yi har wasu awanni ko har gobe. A shari'a ta bakwai, abin nan ba ta bakwai ba, ta takwas da malam ya gaya mana shine a barin shan abin sha daga bakin salka, daga bakin salka. Kada mutum ya rinka tara baki na yi ga abin nan ga salka wadda ake aje ruwa gare ta ko wadda ake ɗeba ruwa cikin rijiya da ita. To ba a yin haka da mutum bai sa baki ne a nan ya ce sha zai. To haka yake ga al'amuranmu yanzu, su tukunya, tulu, bokiti, wasaki, an sa guga cikin rijiya an jawo ruwa ana hidda, mutum ce aza baki ne zai yi ga guga ya sha ruwa. Ba a yi haka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Su ne abubuwa guda takwas da malam ya abin nan ya kawo cikin Ihya Sunna. To sai ka riƙe alƙalaminka sosai. Abu na tara daga cikin ladubban cin abinci da shan abin sha shine yin basmala, shine cewa bismillah lokacin da mutum zai ci ko kuma mutum zai sha. Wannan shine kare abin da malam bai kawo mana a littafi ba, sai ya lura da abin da ya fi matsala an kafi fatali da shi a wancan lokaci. Wannan shine ladabi na tara, sunna ta tara, shiriya ta tara ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wurin cin abinci. A wajen bismillah ba a cikawa a ce Bismillahir rahmanir rahim, ana tsayawa bismillahi kamar yadda ya zo a hadisi. Ba a cika ar-rahmanir rahim sai wurin karatu da rubutu da yin huɗuba da yin wa'azi da karanta suwa. Amma duk inda ba nan ba, to sai dai a ce bismillahi. Yawa, wanda yana ciki. Akwai ingantaccen hadisin Aisha radiyallahu anha a riwayar Abu Dawuda da Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad dan Hanbal, wanda Aishar ta faɗa ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku zai ci abinci to ya ce bismillahi. In har ya manta bai ce bismillahi ba farko, to in ya tuno sai ya ce bismillahi awwalihi wa akhiri, da sunan Allah farkon shi da ƙarshen shi. Wannan kenan. Haka ma banda hadisin Aisha akwai hadisin Huzaifa, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Hadisin Huzaifa ruwaya ce ta Imam Muslimu da kuma Imam Ahmad dan Hanbal, shi ma ingantaccen hadisi ne.
Huzaifan ya faɗa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle shaiɗan yana cin abincin mutum in har mutum zai ci abinci bai ce bismillah ba, to shaiɗan zai ci, tare da shaiɗan mutum yake cin abincin da yake ci. To haka hadisin Amru a abin nan kai Umar dan Abi Salma ko Amru dan Abi Salma, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Abin nan ingantaccen hadisi ne, ruwayar Ibn Sunni a Amalul Yawmi wal Laila. Shi wannan agola ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi Ummu Salma ta je gidan manzon Allah, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ya kai ƙaramin yaro, ka ce bismillah in za ka ci abinci, sannan ka ci abin da ke gabanka. Abin nan ya ce to kuma in ka manta to sai ka ce bismillahi awwalihi wa akhirihi. Ladabi na 10 daga cikin ladubban cin abinci, ƙari akan guda 8 da mujaddadi ya kawo. Na 10 shine ci da hannun dama, ba a ci da hannun hagu. Ko da mutum ba hagu ne yana aiki da hagu, to wurin cin abinci da shan abin sha da karɓa da basuwa ba a yi da hagu, sai dai da dama. Wannan shine ladabi na 10. Ladabi na 11 shine ci abin nan mutum ya ci gabanai, kada ya ci gaban wani. Mutum ya ci gaban shi, kada ya ci inda ba gabanai ba. Wa'annan ladubba guda biyu, da na 10 da na 11, sun zo a ingantaccen hadisin Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. Ruwayar Imam Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud. Abdullahi dan Umar yake cewa tabbas manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan ɗayanku zai ci abinci to ya ci da hannun shi na dama, in zai sha ya sha da hannun dama. Sai ya ce to domin shi shaidan yana ci ne da hagu kuma yana sha da dama. Kaji hadisi na ɗaya, hujja ladabi na 10, ci da hannun dama. Sai kuma abu na 11, ladabi na 11 na cin abinci, na cewa mutum ya ci gaban shi kada ya ci gaban wani. Shi kuma hadisin shi Amru ɗan baban Salma, wancan hadisin na ɗazu inda mun ka ji shi a taƙaice. Shi ma hadisin kamar da muka ji ɗazu ingantaccen hadisi ne, Imam Bukhari da Muslimu duka sun ruwaito hadisi. Shi Abdullahi, ko mu ce abin nan Amru ɗan Abu Salma, ya ce ya zamo yaro ɗan ƙarami, ya kasance yana yaro ƙarami ƙarƙashin renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to wata rana muna cin abinci tare da Annabi, sai hannuna yana ta yawo ko ina cikin abinci, in ci gabana, in ɗebo gaban Annabi, in ɗiba dama, in ɗiba hagu, in ɓantala tsakiya, in ko ina ya samu ɗiba ya kai ci. Ya ce sai manzon Allah ya ce min, ya kai ƙaramin yaro, ka ambaci sunan Allah in zaka ci abinci, ka ce bismillah, sannan ka ci abin da a gabanka, abin nan kai ka ci da hannunka na dama. Sannan ya ce mai wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka. Shi muke nema nan, ka ci abin da ke gabanka. A ladabi na 12 daga cikin ladubban cin abinci da shan abin sha, wato shine ci ta gefen abinci, ci gefen abinci. Kada mutum ya rinka cin abinci tsakiya, wannan ko da kai ɗaya ne, don da wancan an ce kakka ci gaban wani, to shi ko wannan cin gefen abinci, kada a ci tsakiyar abinci.
Ko da kai ɗaya ka cin abinci, to kai ta cin gaban ka, kai ta ci gaba, kai ta ci gaba, kai ta ci gaba har ka kai tsakiya. In ma canyewa za ka yi, har ka je tsakiyar ka canye haka kai ƙarshen kwano. Wannan shine ladabi na 12, mutum ya ci gabanai, kada ya rinka cin tsakiya. Hadisi ya inganta na Abdullahi dan Abbas, ko mu ce wanda an ka samu daga Abdullahi dan Abbas, a ruwayar Abu Dawuda da Ibn Majah da Imam Ahmad dan Hanbal. Abdullahi dan Abbas ya ce lallai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, albarka tana sauka tsakiyar abinci. Sanda ake cin abinci, to albarkar da Allah madaukakin sarki yake sawa ga abinci to tana sauka ne a tsakiyar abinci ɗin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinƙa ci gefe gefen abinci, kada ku rinƙa ci a tsakiyar abinci. Yawwa, kada ku rinƙa ci a tsakiyar abinci. A ga mutum ya zo ana cin abinci, kana cin abinci kai ɗai, sai kai rinƙa ci tsakiya, to kaga an samu matsala. Sai ya zan duka albarkar ka lalata ta, ka tauye ta, ka dabaibaye ta. To kana ci gabanka, gefen nan da ke gabanka albarkar tana sauka, tana ƙara ƙaruwa ga abinci. Wannan shine hikimar da a ciki. A ladabi na abin nan 14. Ladabi na 13 shine kada mutum ya aibanta abinci in har ba ya son shi. Kada mutum ya aibanta abinci. An kawo abinci an yi ba irin wanda kake so ba, ko wanda ka je wuri na yi ya kawo ma abinci ya tarbe ka ba iri ne kake so ba, kai ko gida ba ka cin iri ne ba, amma ma iri ne, in iri ne za a yi sai an yi ma naka daban, to kaka aibanta shi. Ko gidanka an ka yi, kaka aibanta shi. Ba aibanta, kawai an kawo ma abinci iri wanda ba ka so, kawai dai ka bar shi nan ka ce alhamdulillah, shikenan. Ko kuma a ai baka shawar abu kaza, amma kaka aibanta, kai ta surutai ƙananan maganganu akan abinci har iyalin karansu ya ɓaci na gwanintar da sun ka nuna wajen abinci, ko kuma shi wanda ya tarbe ka da abincin ko abin shan ya ji ba daɗi na duk gwanintar da ya zube wurin ma wannan hidima, sai ya ga ina kai baka abin nan ba, baka gode ma wannan abin ba. To wannan yana daga cikin ladabi na cin abinci, kamar yadda aka samu daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ingantaccen hadisin da Imam Bukhari da Muslimu sun ka ruwaito. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan, shi Abu Huraira ya ce da ɗai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa aibanta abinci ba. Tun da yake bai taɓa aibanta abinci ba, yan kama in yana so ya ci, in ba ya so sai ya ƙyale abincin kawai ya ce ya koshi, ko ya faɗi abin da yasa ya ce ba ya ci in yana da wani abin nan na daban, amma dai bai aibanta abinci, sai dai ya ƙyale shi. Kamar da ta faru, an taɓa kawo mai damu, bandataccen damu, wanda ya kawo mai sai ya ce a bai ci, a ba sahabbai na ga suna a ba su ci. To sai ya ga su ma sun ƙi ci, saboda manzo Allah ya ce bai ci. Sai ce musu a su ci, shi bai ci saboda damo ba ƙwaro ba ne wanda yake ƙasa tai, babu damo Saudiya, kawo shi an kai. Ya ce a su ci, ba haram ba ne, ba wanga ba ne, kawai saboda damon nan ba ƙwaro ba ne na ƙasar shi, don haka ba ya ci, yasa bai ci. Kaga irin wannan, an ce bai ci, amma kaga ya ce bai ci, amma da ya ga abin sun ƙi su ci, sai ce musu gashi, saboda sabai babu ruwansu, duk abin da annabi ya nuna bai so ba su so ne wallahi. Ko da mutum ya yi shekara 100 da abu ya saba, radda duk gaba ne ji annabi bai so ne, shi ma ya kare da matsala. Kai ta batun damo, zoben azurfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana abin nan, kai zoben zinari, manzon Allah ya ce da rigunga ina sa kaza kaza, ko sun ka ce to daga yau haramun ne a sa zoben zinari har duniya ta tashi. Ɗaya wani sahabi zoben zinari na gano ne Allah ya cire shi ya jifa da shi.
Abokai ne sun ka ce, ai da ka ɗauka ka je ka ba iyalinka ko ka saida. Ya ce haba. Manzo Allah ya ce bai son abu da na haɗu na da tashi mini ka da shi. Shala ya ba su. An kai shala bai so. Ya ɗauka magana ya ɗauka ya sai su wa. Ya yi amfani da kuɗi kawai kai mata ta ce ina. Ai tun da annabi ya hau minbari ya nuna mana azurfa ta ya zinari ne ya cire. Ya ce da yau har ranar kiyama yayyar ya ce Allah shi ma bai so. Haka ne suke yi su. Aha. Allah ya sa mu dace. To shine abin nan. Ladabi na 14 daga cikin ladubban cin abinci shine haɗuwa wurin cin abinci. A haɗu, kada mutum ya ci abinci shi ɗai, ya haɗu tare da ‘yan uwa nai ko maƙwabtan shi ko wasu mabukata su ci abinci tare. Wannan yana cikin ladubba na cin abinci. Wannan kaga ya muna nisa ne. Can da wuri iyayenmu da kakanni suke nan. Kan zo ga unguwa haka za ka iska kawai ga yana an zube shi huɗu. Dattijawa an kawo kwanna ci da aka yi. An zube male-male gehe guda, ga kwannan miya nan su kuma gehe guda. In an samu wani a shi miyar kuka ya kaso, miyar kaɗi ya kaso, da shi da wani sai a aje wannan miya tsakiyarsu. Su wani su ko miyar sure suka so, ko sure ma soɓorodo, to ga ta soɓorodo su ko su zagaye. Wanga kuɓewa ɗanya, wanga guro, wanga kuɓewa busassa, tsala. Duk sai a aje makuwa, wanga miyan nama ya kaso, wanga ta kihi, shi kenan to su wani ga su ci miyar kihi, wanga su ci kaza. Haka ake yi, har wanda ba a yi tuwo gida ne ba sai ya zo ya ci tuwo lafiya lau ya koshi. Su ma mata ne sai su samu abinci su ci. Da an ga ba hito da kwano gida ne ba an san ba a yi abinci ba. Wanda dai shiga gida sai ya sa a kai gidan wani, a kai abinci gidan wani. Ko kuma nan wanda an ka kawon sai ce to a ɗauki kwano kaza a kai gidan wani. Sai ga kowa lafiya ne. Yanzu ba a yi. Kowa harka gaba ne yake yi. Yana ciki duka rayuwa ta ƙare wa mutane tsada. Kaga da haka na ake yadda iyaye da kakanni suke yi, yadda manzon Allah ya koyar. Kaga da yanzu zafin tsadar rayuwa da rashin kaza da kaza zai yi ma mutane sauƙi da dama. Amma babu, kowa na nan na cin abin nan yana ɗanɗana kuɗa shi. Daman duk abin da ya kawo mana wannan abin saba ma Allah ne da manzon shi. Wannan yana cikin ladubban cin abinci. Kana da makwabta waɗanda ka san mabukata ne, kai kuma kana da wadata, to in an ka ƙare abinci, to ka aika musu, ka ce su zo ku ci abinci. Ko sun hito da nasu ko ba su hito ba, kai ka fi ƙarfin tuwon da mutum uku za su ci, ka makwabcinka damanka da hagu, ka wuce wannan. Ko sun hito da nasu ko ba su hito ba, su zo a ci abinci kawai. Ko ba gansu da komai ba, kawai su zo na ci. Bai ishe ku ba a ƙaro. Yana cikin wannan. Abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a ingantaccen hadisin Imam Bukhari da Muslim. Ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa abincin mutane biyu yana isar mutum uku. Abincin mutum uku, ma'ana abincin da mutane uku za su ci su ƙoshi. To irin wannan abin shi ma ya kafil arba'a, yana wadatar da mutane huɗu. In ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Akwai riwayar abincin mutum guda yana wa mutum biyu. Duk abin da za ka ci ka ƙoshi ka ji ka dam, to yan kun ka ci ko biyu zai yi muku, Allah zai sa albarka ciki. Saboda ka kirawa ne ka gayyace shi, sai a sa albarka. Wanda mutum biyu za su ci su ƙoshi, to yana ma mutum uku. Wanda mutum uku za su ci su ƙoshi, yana ma mutum huɗu. Haka abin yake. Ba abin da kake gani a zahiri ba, yanzu ga ɗan abin da an ka sama kai dai za ka ci ka ƙoshi. To da zarar ka gayyaci wani saboda Allah, saboda kana ganin wani mabukaci ne, kai ka fi shi. In ma an yi abincin gida ne to naka, in ma an yi abinci a gida ne naka ya hina shi daɗi. Yana daɗewa bai ci irin naka ba, kila yana sati ko wata guda bai ci ba. To da ka kire kuna ci tare za a sa albarka, Allah zai ƙara albarka ga abincin. Ta yadda albarkar za ta fi albarkar sanda kake ci kai dai. Haka abin yake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan yanzu kaga wannan shi kan yayi muna Ya yi muna nisa. Ya yi nisa sosai, sai wane da wane da su wane da su wane ɗaya ake samun irin wannan. Sai shiriya, ladabi na 15 daga cikin ladubban ci da sha, wato shine ɗaukar lomar da ta faɗi ƙasa, mutum ya cire ƙazamtar da an gare ta, ƙasar da an liƙe gare ta, ko ya bushe in yana busuwa. In mutum ya cire ko ya bushe, to sai ya ci. Kada ya ban ma shaiɗan ita ya ɗauka ya canyi. Wannan yana cikin ladubba. In abinci ya faɗi, to in dai wanda in ya faɗi baya shi kenan ya lalace ba ne, to ɗauka aka yi a ci. In ka ɗauka nau'in abincin wani, in ka busa shi kenan ƙasar da ya ɗauko za ta tafiya, sai ta ba abinci wani kuma. Sai ka cire abin, bushi ɗaya bai yi, sai ka sa hannunka ka cire wannan gefen gaba ɗaya ka yasuwa. Ko loma ka ta koma kashi 2 bisa 3, ko ta koma kashi 1 bisa 3, ka yadda saura. To haka nan ake, ba a cewa da abinci ya faɗi ƙasa ƙyale shi ake, ba a ɗauka a ci. Don shi ne ma ake son in za a cin abinci, to a shimfiɗa wani abu ko a tara wani abu, saboda duk abin da zai faɗi sai ya faɗi kan wannan abin da an ka tara ko wannan shimfiɗa. Mutum ɗauka ɗaya zai yi ci, ba a aje abinci ba ɗaya haka nan ƙasa ga ƙasa. Da zarar loma ta faɗi ƙasa ɗaya ta yi, da zarar kaza ya faɗi ƙasa ya yi, a'a, a shimfiɗa wani abu. Yana cikin abin da yasa ake yin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan cikin abin da ingantaccen hadisin Jabir dan Abdullah, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, riwayar Imam Muslim. Jabir ya ce manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idan loman ɗayan ku ta faɗi ƙasa, to ya ɗauke ta. In ya ɗauka, to ya cire ƙazamta wanda ke ga wannan loma ɗin, sai ya ci abin da ya cire ma ƙazamta ɗin. Kada ya ban ma shaiɗan ita, haka annabi ya faɗa, kada ya ban ma shaiɗan ita. Da ka bar abin da ya faɗi ƙasa, kai kana nan kana gani a zahiri gashi nan a ji ƙasa, har ma an zo an share, har an zo an shure da sauransu, amma dai bai hakika shaiɗan iblis ke ci, shaiɗan ka ci. To kada ka yi wannan. Eh, ba a bari da ka bar na ƙasa, to ka taimaka ma shaiɗan na ya ci ya samu ƙwari ya ci gaba da abin da yake yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Can wajen cin abinci tare da jama'a mun manta shi kuma annabi ya sa ƙa'ida, ya ce kada wanda ya ci abincinka sai mumini mai tsoron Allah. Wanda ake kira, ana kiran bayin Allah ne na gari, su ake kira su zo su ci abinci, ba kowa an ka samu kira haka da shaidani da ɗan iska da kaza da kaza da mushruki da mini ba yi, sai wanda yake mumini ne mai tsoron Allah, to shi za ka kira ya zo ku ci abinci tare. Shi ka wanda ba mumini ba mai tsoron Allah ba, sai wanda adda lalura, uzuri, yunwa ya ka fama da ita, bai da kuma bai da dabara, to in ya zo nan za ka taimaka ma rayuwar shi. Kaga shi ba shi za ka yi, ko ma dai abincin ya je ya ci, ko ɗan ya je a dafa mai, ko kuɗi ya je ya sayi. Amma dai a gyara abinci gidanka a hissuwa, ka sa hannuwa ne ya sa ya ci. Annabi ya ce ina la ya akul ta'amak illa mu'minan, kakka yadda wani ya ci abinci tare da kai sai wanda an mu'min. Yawwa, Allah ya dace da mu. Sai ladabi na 16 ko? Ladabi na 16 shine suɗe yatsu. Suɗe yatsu bayan mutum ya ƙara cin abinci, suɗe yatsu. Na 17 shine mutum ya suɗe kuma kwanon da ya ci abinci ko filetin da ka ci abinci. Haɗe suke. Ladabi na 16, ka suɗe yatsunka. To muna iya cewa a suɗe kwano, don kaga sai an ƙare suɗin kwano ake suɗe yatsa. Ko ka suɗe yatsunka ka koma ka sake lashe kwano, to kuma za a bar sauran miya da matsi da yaji da sauransu ga hannunka.
Kwano in mutum ya gama cin abinci suɗewa ake tas, malam. Sannan hannunka shi ma ka suɗe tas. Haka ake, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. An tambayi Aisha radiyallahu anha, ya ake gane kwanon da annabi ya ci abinci? Ta ce duk kwanon da ya zama tas an suɗe an lashe, ta ce to shi annabi ya ci abinci cikin shi. Kai ko ganin ka kai kawayanci ne. Haka manzon Allah yake yi. Awa haka ake yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. In mutum ya ƙare har ka canye abinci to suɗewa ake. In baka canye ba to kaga wannan wani abu ne daban. Don shi ne da a zuba abinci da yawa cika ma plate haka kasa canyewa, to gara an sama wanda kake iya canyewa saboda ka samu aiwatar da wannan sunna, wannan ladabi. In ka canye bai ishe ka ba, shikenan ga kula nan wurinka, sai ka ƙara ɗebo daidai wanda ake so kuma ka zuba ga plate. Ya yi a zo a make ma plate ko ina, can da can da ina da ina, ka ci ka ci ka ci ka ƙare ka aje nan. To gara ka ci ka lashe ka suɗe ya fi, saboda ka samu wannan lada ɗin. Wannan shi ne mun ji ladabi na 15 sai ya zama suɗe kwano. Ladabi na 16 shi ne suɗe yatsu. Kamar yadda ya tabbata a ingantaccen hadisin da aka samu daga Jabir, shi ma har wa yau ɗan Abdullah, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi. A riwayar Imam Muslim har wa yau, Jabir ɗan Abdullah ya ce, abin nan, annabi tabbas, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi umarni da suɗe kwanon abinci da suɗe kuma yatsu da an ka ci abinci da su. Sannan kuma sai ya ce, ba ku sani ba, a cikin wani abincinku ne albarka yake ciki. Da annabi ya gaya masa aka ce, ba ku sani wani abincin ne naku albarka take ciki, wanda in kun ci nan za ku dace da ita. Shin wanga da kan rage kan bari kake sudewa nan ne albarka take? Kaga in ka tashi ka fashi an kare, nan da nan za ka je yunwa, kuma wancan da ka ci bai ma amfanin da kake so a jiki ya gina ma jikinka. Ko kuma a wanga miya da guntayen tuwo da aka yatsunka nan ne albarka take, baka sani ba. Don shi annabi ya ce musu to ga abin da za su. Hadisi ne ingantacce, ruwayar Imam Muslim. Don haka abin da ake kenan, ki suɗe kwanon ki mama, ke ma an cikin jiya ki suɗe kwanon ki. Haka ake yi, ba abin da ya dame ka da mutane. Kawai kai kana yin abin da yake daidai ne, sai inda kake ganin wannan abin zai kawo ma addini matsala, zai kawo ma addini naƙasu da tawaya da kallon masu addini wasu iri. Wato kana wata duniya ta daban, kana cikin wasu jama'a na daban waɗanda su ba ma musulmai ba ne gaba ɗaya. Kuma irin waɗannan kila ba ma masaukin ka kake ba, suna nasu ɓangare kana naka, kila hotel kun ka ko wani restaurant. Kaga ka kama plate ka suɗe, ana ganin cewa wannan yana ce musulmi na ce, yan yunwa ne, yan yunwa ne, kazammai ne, kaza. Da irin wannan shi zai sa in ka ci abincin ka kwashe duka sai ka ƙyale. Saboda me? Yanayin wa'anda annan kada su yi kuti da addinin musulunci. Ma inda musulmai ne a sunan birjik, babu ruwanka da jahilcinsu, ba ruwanka da rashin aikinsu da karatu, ba ruwanka da wai sun waye wayewan me. Duk musulmin da bai aiki da karantar musulunci ne ba kauye ne, bai waye ba kuma bai gane ba, komai bai sani ba. To ba abin da sha ma kai. Hotel a Sokoto sai ka so da plate ɗinka tsabal, ba abin da dame. A restaurant a nan Sokoto lahiya lo, inda ma hannuna bai kai sai na ɗauka na sa harshe, zan ɗauka in sa harshe na in lashe shi. Ka yi min magana ba sakwace haka ba sakwace ne ba sakwace haka ba, zuwa kai ko nan garin Shehu Usman dan Fodiyo ne ko Kirista hake nan na Sokoto, mu garin musulunci da ka kallan mun ka haɗa ido da kai so biyu, zan gaya ma in ce addinin mu haka ya ce kuma shi ne daidai. Shike an kare haka ake yi. Allah madaukin sarki ya sauka. Muna da wani aboki ya yi karatu nan Usmanu Dan Fodio University tun 90s. Tun 90s. Yana jami'ar Katsina yanzu, lecturer ne. Yana jami'ar Katsina, lecturer ne yanzu. Ya ce sun je cafeteria cin abinci, medicine yake karatu. To shi Allah ya sa mutum ne mai addini, ya fahimci addini, ɗalibi ne. Ya yi karatu lafiya lau, yana karatun shi. Nan ma da ya zo wajen Malam Mas'ud, yana zuwa wuri ne karatu. Marafa ɗan ba wani malaminmu ne na mustalahul hadis da usulul hadis da gado da sauransu. Ni kaina da na zo nan Sokoto shi ya haɗa ni da shi. Gama ana cafeteria kawai duk doctors to be sun haɗu ana ta cin abinci. Tun farko dai an ka samu matsala saboda ya sa hannu ya ƙi sa cibi. Sun kai ta surutu ana zaula ce dama an san shi kai kai ba gudo kaza kaza da sauransu. Ya ta watansu. Sai da an ka ƙare ya riƙe plate ne. Ayyarar da ya fara lasa ce gaba ɗai kowa tashi. Musulmai ne ba. Daga ɗan nan Sokoto sai ɗan can birnin Kebbi ne, daga 'yan Sokoto sai 'yan Zamfara sai Kebbi. Kowa ya ce wasu ma dahe kai sun kai. Kowa ya tashi. Da wanda ya ƙare da wanda bai ƙare ba, da abincin da abin shan da wanda an ka samu wani nama ya ci, kowa ya fita. An ka ce ka ba guda kwafsa. Ka sun kai ta wani kowa tafiya. Ya yi ta watansu. Ka gani musulmai ne, wai ɗayan musulmai. Wadun likitanci suke karatu. Amma mutum bai san ga yadda annabi ya ce ba, ko kuma annabi ya ce ai shi yana ganin yanzu ɗan farin yadin da yassa. Ana karantar da shi wai zai rinka diba gyambon wani da sa hannu ne ga duburan wani wanda bai kashi ya hisan mai tutu. Ya kawo mai hitsari ya auna ya diba ya kai mai result ya abin da zai yi, wai ya wuce aikin manzon Allah, ya wuce yadda annabi ke yi. Amma zai wa wani aiki. Haka nan mutane suke ba ruwan gari. Ba dai nan kake musulmi yake a wanka da irin ku nika so. Irin ku nika so in kukan kura in faɗa tsakiyar ku in sunna duk wace. Sako dai yayi me? Ya isa, shine makasudin da. Sako ya isa. Shikenan. Kamar yadda ba nan ba yadda ana tara-tara a samu musulmai cikin su suna tsanda, daman tsanda kuwa ke da musulunci. To kakkai saboda lura da yanayi. Eh, karkai wani ya ji a haka musulmai suka ce to shi bai musulunta kauyawa ne shi. Haka ake yi in mutum musulunta duk inda ci abinci sai ya suɗa kwano sai ya yi kaza shi bai musulunta. To sai ka ke wannan ka ƙyale. In ya zama musulmi inda gaskiya shiga ana ta karatu shi da kai ne zai je ya aiwatar da wannan ya aikata wannan aiki can cikin mutane ne saboda ya musulunta kuma ya karatu ya yi abin. Allah ya samu dace. To haka ni ma ta faru da ni can Poli birnin Kebbi 97. Duk mun haɗu wai fa wai duk injiniyoyi ne. Civil engineering na karanta. An ce wurin cin abinci an ka ci abinci na dahe kwano. Na suɗe na lashi. Ina cikin lasa sai daga cikin masu abinci ɗin a restaurant ta diban ta sake dibi sai ta taɓi wata sai ta nuna ni. A diba ga wani can na su ɗan kwano birnin Kebbi ha. Birnin Kebbi. Ita ma ta taɓi wata. Su sauran abokaina da annan kan tabo da sun kaga masu abinci ana ta jawo juna ana ganin wai wayan ga sassa wai engineers na sun zo cin abinci to ga ba kawai cikin su. Sauran sai kuwa tashi da kada ma a zo a ta kallon su sai kuwa tashi kawai ta yati. Sai da na su da kwano na tas na su da hannuna kowane yatsa sai da neman maya uku. A kowane yatsa sai da daga farko har ƙarshen sake da sai da so uku. Na wanke hannuna ne komi na biya kuɗi na tafiya. Sai na cin musu an ka ce ka haɓa da Allah wannan irin abu ne wanda ya ce sunna ce.
Kuma an duk sani ba ba sani ba ne. Illa kawai mutane su suna ganin abin da wayewa kawai ka bi wannan tsari, kuma tsarin da kafirai ne. Ka gani? Eh? Allah ya sauwaka. To wannan shine. Mun samu abin nan ladabi 17 ko? Yawwa, na 18 shine cin abinci da hannu. Kada mutum ya ci da cibi. Yana cikin ladubba na cin abinci. Duk abincin da yana iya ciyuwa da hannu ba sai da cibi ba, to ka ci da hannu sunna ne, za a baka lada. In ka sa cibi baka sa hannu ba, baka yi laifi ba, amma dai ladan nan da ake bani da ci da hannu kai baka da ita. Ba haram ba ne ka ci da cibi, amma sunna ne ka ci da hannu. In ka ci da hannu ne akwai lada, in baka ci ba lada, ka hasara lada kuma ba a rubuta ma zunubi. Mun gane abin ko? Yawwa, to haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wanda wannan hannun daga baya bincike ya gano akwai sanadarin da aga hannu wanda yana sa abinci in ya shiga jikinka nan da nan zai yi saurin narkewa ya bi jiki ma aiki, saɓanin in ka ci da cibi ba da hannunka. Daga baya sai bincike, masu bincike sun ka gano bayan sama da shekara 1000, wannan sananne ne. Bayan su sun kashe kuɗaɗe da me da me da me da me sun wahala, sannan sun ka gano. Mun gane abin sosai? Yau wato yana daga ciki, yana taimakawa abinci ya saurin narkewa ta yadda zai yi ma amfani cikin jikinka da gaugawa. Shi yasa kake ganin da an samu abinci hannu an ka aje sai ya mi, sai ya lalace, ya yami, ya saki. Saboda hannun haka Allah ya yana da sanadarin da ba wanda sani shi, Allah dai sani. Da an samu hannu shike, in ko cike yake da kula zai lalace. Bale shinkafa irin yanzu kan shi kamin gada ya to ya fara narkewa gaba da ya zan ruwa. Amma in ci bi kasa an kare abu lafiya lau shi kenan sai a zo a iske shaka nan garau. Haka zai jima cikin jikin mutum. Shi ko abinci gwargwadon yadda ya narke a jikin mutum, gwargwadon da zai mai amfani. Gwargwadon saurin narkewa ce gwargwadon kaza, gwargwadon da zai jima bai narke ga jikinka ba, gwargwadon da zai haifar ma matsala. Wannan shine ladabi na 18 ko? Na 19 shine cin abinci da yatsa uku, da yatsu guda uku, wanda yake iya ɗaukuwa, abincin da yana iya ɗaukuwa da yatsun nan guda uku, ka ci da yatsunka uku. Amma in wanda bai ciwuwa ne da yatsu uku ba komai, sai ka sa yatsun da suka fi haka nan. Haka ma manzon Allah ke yi, da babban yatsa da manuni da yatsan tsakiya, wa'yanga da su annabi ka cin abinci. Bai sa sauran guda biyu, yatsan ƙarshe da mai bima na ƙarshe bai sa su wajen cin abinci, da su yake amfani. To in abinci yana ba da dama ka yi wannan ka yi da shi, in bai ba da dama sai ka sa sauran yatsunka ka ci abinci tare da su. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sha eh sai na 19. Eh? Ok, na 20, na 19 ne muka ƙare. Sai ladabi na 20 daidai shine gode ma Allah Maɗaukakin sarki bayan mutum ya ci abinci. Wato mutum ya yabi Allah ya ce alhamdulillah. Wannan shine mafi karamci. A na 21 wato shine yin addu'a bayan mutum ya gama cin abinci. A gode ma Allah, ma'ana a yabi Allah, sannan kuma a yi addu'a. Gode ma Allah alhamdulillah, kaga wannan shi sananne ne. Abin nan Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, an samo hadisi daga gare shi, ruwayar Imam Bukhari, abin nan Imam Muslim da Imam Tirmidhi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lalle Allah madaukakin sarki yana yarda ma bawa, yana soye ma bawa, yana so ga bawa in ya ci abinci ya yabe Allah akan abincin nan da Allah ya kore, ko kuma in ya sha abin sha Ya yabi Allah, ya gode mai akan wannan abin sha da Allah ya kore mishi. Hadisi ne ingantacce, yana Sahihu Muslim, yana Sunan Tirmidhi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine nau'in hamdala din, alhamdulillah. Shi ma ba a cika abin nan rabbil alamin, za a tsaya nan kawai alhamdulillah. Abin nan wajen addu'a, aka ce ana yin addu'a. Daga cikin addu'o'in da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi in ya ci abinci, kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisi Imam Bukhari da Abu Dawuda da Ibn Majah da Imam Ahmad dan Hanbal. Nabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokaci ya ci abinci yakan ce alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fi. Dukkan yabo mai yawa, mai tsalki, mai albarka, to ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane abin sosai? To sannan sai ya ƙara wanda ba a wadatuwa da shi, Allahn da ba a wadatuwa da shi. Sannan kuma Allahn da yake ba a bankwana, abin nan baya bankwana da bayinsa. Zamana ya gaji shi kenan, yanzu an kare abin da ya baka, ya kare da kai, ya kai ta tafiya. Sannan Allahn da yake ba a wadatuwa da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan addu'a ne in ya kare cin abinci. Idan mutum wani ya bashi abincin, ba gida ne ya ci ba, wani ka je gayyatar walima ko haka ɗai kun je gida ne an yi wani abu, ko daga wani wuri ya ce kawai ka mun ji yawa, mu je gida mu ci abinci. Ba abincinsa an kai maka na musamman ba, ko an kai muku na musamman ya haɗa muku walima. Wata lalura ta sa za ku ci abinci a gidan shi. Domin an ka ci an ka ƙare, bayan mutum ya gode ma Allah kuma ya yi addu'a, sai a koma ma littafan azkar saboda riƙe addu'a ɗin. Addu'a tana ciki. To mutum yana iya yin addu'a ga su waɗanda kuma wanda ya gayyace shi. Shi ne sai mutum ya ce, a mun ci abinci, abin da masu azumi sun yi buɗe baki a wurinku. Sannan kuma mun ci abincinku, abin nan mutanen kirki, mutane nagari sun ci abincinku. Mala'iku su yi muku addu'a, ko kuma mala'iku sun yi muku addu'a. To ana yi ma mutum wanda ya kawo ma abinci irin wannan addu'a, musamman in buɗe baki ne ya kawo ma, musamman in buɗe baki ne ya kawo maka. In ba buɗe baki ba ne na azumin da kaka yi na farilla ko na nafila, haka kawai abinci ne, abin da za ka ce, ya Allah, ka sanya musu albarka a cikin abin da ka azurta su, sannan ka gafarta musu zunubansu, kai musu rahama. Haka ake yi. Ba buɗe baki ba ne na azumi. To addu'ar da za ka yi ta sha bamban, sai ka ce, ya Allah, ka sanya musu albarka a cikin abin da ka azurta su, ka gafarta musu zunubansu, ka yi musu rahama. Amma in buɗe baki ne an ka kawo ma, ai ko ma an ka abin buɗe baki gidanka, ko an ka kire ka an ka ce ka zo ka yi buɗe baki, to shi ka in ka yi sai ka ce to masu azumi sun yi buɗe baki a wurinku, sannan kuma bayan Allah na gari sun ci abincinku, sannan mala'iku sun yi muku addu'a. Haka ake yi. Allah ya samu dace. Koma Hisnul Muslim, addibi fihrisa content, za ka ga addu'ar kaza, addu'ar kaza, haka kai gashi nan addu'ar wanda ya ci abinci wurin wasu ga abin da zai musu, addu'ar wanda ya buɗe baki wurin wani ko wani ya kama abin buɗe baki ga abin da za ka yi mishi. Wannan yana cikin ladubban. Sai ladabi na ƙarshe na nawa kenan? 20 da 21. Yau wato 22, wato shine Wanke hannu bayan ƙare cin abincin gaba ɗaya. Ka ƙare ka suɗe kwano, ka suɗe hannuwanka, yatsunka, to sai ka wanke hannunka in akwai ruwa. In babu ruwa, to ka samu wani ƙyalle ko wani ganyen icce ko wani haki ko wani tsumma a kawo ma mai kyau ko tishu ko kaza, sai ka goge hannunka. Ba a ƙyale hannu haka nan. An ci abinci ka suɗe ɗaya ka ba hannunka haka nan, ba a yi. Mun gane abin ba? Yawa, kuma ba a cewa a shafa ma gwiwoyi na hannu da na kawa yadda iya mara kakanni kai har ɗiya da jikoki da tattaɓa kunne sun karika cewa za su tambaya ranar kiyama, za su tambaya abin da an ka ci ba ba su ba. Daga yan tsoho ko tsofa ko yaro ya ci, sai ya shafe ma hannu ne, sai ya shafa ma gwiwoyin hannu, ya shafa ma gwiwoyin ƙawa. Ba a yin wannan, al'ada ce, ba daidai ba ne. Abinda an daidai a suɗe yatsu, bayan an suɗe kwano, to sannan kuma sai a wanke hannu. In ma abinci na da matsi, yana da kaza, yana da akwai kayan haɗi da aka sa wanda ƙamshi ne na tashi, ƙamshin su na tashi, yaji ko wani abu makamancin wannan, ga matsi ko manja ne gashi ana gani, to ka taɓa sabulu ko omo ko wani mai na wankin hannu ko kuma ƙasa, ka taɓa ƙasa ka wanke hannunka. Kar ka wanke hannu kuma ka ba hannunka ruwa ɗaya da an diba za a ga jan manja ga akai faka da sauransu, ƙazami kake. Ya ka yi haka. Kar ka ba hannunka da kayan haka ko da kayan musafaha da wani, sai ya ji yana jin warin daddawa ko warin kaza, ba daidai ba ne, kuskure ne wannan, bai yi ba. Ko in ka goga idonka ka ji yaji, duk ba a yi wannan. Wanke hannu ake yi. Ko kuma kar ka zo ka kwanta da daddare wani ƙwaro ya zo ya biyo hannunka. Ya duk yana cikin hikimar da tassa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan. Kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yarda da shi, ruwaya Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Ahmad dan Hanbal. Abu Huraira ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, in ɗayan ku ya kwanta kwana, alhali ko ga hannu nai akwai wani matsi ko akwai wani kufai na abincin da ya ci, wani abu ya samai da ya kwanta kwana, annabi ya ce fala ya lumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kanshi. Kaga kenan sai an wanke hannu. Wanke hannu ake yi, ko a share da kyalle mai tsafta ko tishu ko kaza ko wani ganyayyakin icce ko hakukuwa masu kyau, sai ka sa goge. Haka ake yi, ba a ƙyale ba. Kaga sun can da wuri da ba gidaje ba ne da gine-gine irin namu, ƙwari na shiga, reptiles suna bin hannu wanda ke da matsi da sauransu. Ko yanzu ma, ko yanzu ka ci abinci ka kwanta baka wanke hannu ba, alal aƙalla ƴanyoyi da a cikin ɗakinka da kusa da ire-irensu za su biyo hannun mutum. Sun ja da sauransu, a da an ce kusa da sun shige, za su biyo hannun mutum. Haka tashi kawai ka ji ɗaya wajen aka yi kana zahi, kana dibawa sai dai a ce ma ai to ka ji jini ma ba zahi ba. Haka suke yi. To wannan kenan, mun samu ladduba 22 ko da uku, 22. Mun samu ƙarin 14 banda guda takwas da shi mujaddidi kamar waɗannan guda 14 duka ba su cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Ɗalibai sai su samu littafin Sahihu Fiqhu Sunna mujalladi na biyu. Ladubban suna nan, an tsaro su, kuma kowane dalili ne da komai yana nan, da sauran littattafai da aka rubuta ta ɓangaren fiƙihu mai ‘yanci, fiƙihun da ba a jingina shi ba kawai ga mazhaba guda, yawatawa ake ko'ina. Dukkaninsu, su sayi fiƙihu sunna, su alfiƙihul wadi, su alfiƙihu ala mazahibul abin nan, ala mazahibil arba, duka samu wannan. Ba fiqhu sunna ba, akwai fiqhu sunna daban, mujalladi guda ne. Sahihu Fiqhu Sunna yana nan mujalladai huɗu ne, to mujalladi na biyu. Al-fiqhu ala mazahib al-arba yana nan mujalladai biyar ne. Al-fiqhu al-wadi yana nan mujalladai uku ne. Duka wa'annan Mutum ya samu zai ga wa'annan ladubban na cin abinci an koro. Illa wasu wani an yi wani kawo abubuwa da kuma yin bayani sosai da sosai. In ka samu Sahih Fiqh Sunna, to zai wadatar da kai daga sauran a mujalladin shi na biyu. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To sai mu aje nan, ya lokaci ya yi na tada sallah, har mun ƙara minti 2. Mun zo wani sati sai mu shiga cikin bidiyo'i da aka kirkiro a ɓangaren abin da ya shafi abinci ɗin. Subhanaka Allahumma bihamdik. To gabanin wannan, mu diba mu gani cin abinci fa da shan abin sha. Ba ka gani shan ci da sha ladubba 22. To bale sauran wasu abubuwa nan za ka gane, to kenan duk wani abin da ka san kana yi kai musulmi akwai ladubba. Kai ne abba ka sani ba, baka yi karatu ba, yanzu ba kai ba ka saurare ba ka tambaya. Ka ce ka kama fakamniya, ka sa wani abu daban a rayuwarka wanda ba don shi na an kayo ka ba, shi mustahabbin rayuwarka ne. Wani wurin cin abincin ga zai samu aljanna, to sai ya ƙi haka nan. Shi kenan sallah ta bata bashi aljanna, wuta yayi. Ka gani? Ka dibi kashi, kashi ne kana son kai kashi, dibi Izziya da muka karanto, ladubba 10. Tutu wanga mutum na son yayi tutu, ladubba 10. Kamar da mai Izziya ka, in ka koma cikin sauran littafai za ka ga sun fi haka ne. Domin za ka ce ma sauran abubuwa da ɗan. To mu haka nan musulmai, kowane irin abu ka gani a addinin mu an tsara ga yadda za a yi shi, ga ladubba ne, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga abin da an ka hana. Me ya matsala? Ba mu yin karatu, ban mu yi ba, yanzu ma ba mu yi, ba mu saurare, ba mu tambaya, kuma ko mun ji ba mu yadda, kuma ba mu son abin, bale ma mu yi aiki da shi. To kaga dole a samu matsala. Kadima ka gani, an ganci ɗaya tarewa yau a kai ma amarya daren tarewa, daren nan na farko littafi su kutum an ka rubuta. Wannan dare ɗaya a kawo ma amarya daren nan kamin su bahin ta yi, littafi akwai guda da shi, Adabu Zifaf. Kwamishinan harkokin lamuran addini Dr. Jabir Sani Mai Hula ya karantar da shi a masallacin Juma'a ne ya bani Adabu Zifaf. Akwai littafin da ya ɗara shi, yana nan Adabul Khitiba wa Zifaf, ladubban neman aure da tarewa. Shi ko wancan Adabu Zifaf tarewa kawai, tarewa ɗai ango yau akai amarya ya za a yi, ga yadda za a yi. Kaga mutum shi mutum bai masa abin da ke yi. Kaga mutum yayi wannan sai lafiya da sai ka buɗe shafin rayuwarka ta aure da shari'a da sunna, sai ga al'amura sun zama lafiya lau. To mu lura da mu da iyayenmu da kuma mu lura addinin mu komi da ka sani gaba ɗaya rayuwa, ba wai magana kawai a shiga masallaci ba ne a yi sallah da ayin sallah a tafiya. Ba magana da watan Ramadana ya tsaya ba a yi azumin Ramadana shikenan. Da shekara ta zagayo kana da kuɗi ka je Makka, can Makka da kayan aiki an dawo an kare da ibada. Ba magana in za a raba zakka ba ne a ce ga dan ka ce daga nan shikenan kasuwa kai abin da ka ga dama, wurin sana'a da shagon ka da tireda, awo ka kai, noma, kiyo, siyasa, aikin gwamnati, kamfani kai da ga dama. A'a, ba musulmi yake ba kenan, kafirai su a haka su kara su gaskiya. Amma mu musulunci muna da tsari, komi namu tsare yake, komi namu tsare yake. Don shi wani Bayahude ya gama wani sabai ce, kukan kun ji daɗi, manzon ku duk da yadda za ku yi kashi ya faɗa muku yadda ake yi. Ka gani, manzon ku duk da yadda za ku yi kashi ya gaya muku yadda ake yi. Wani sahabi ka da baki ce ya tabbatun wannan tsuntsuwan gai gitta wace fir sai akwai wani alheri ciki nan da za mu fa'idantu da shi a duniya da lahira. Manzo Allah ya faɗa mana tsuntsu kaza kaza ne, kaza kaza ne. To daga nan musulmi zai gano akwai buƙatar musulmi ya yi karatu ya san wajibi ne, ba cewa kai kowa ya zama malam ba, ba dole ba ne. Amma dole ka yi karatu ka san wajibinka kowane ɓangare. In kai wannan shi kenan, kuma in kai ka gano ka yi ta aikin ko kowa bai yi kai. Duk mai rabuwa da kai don kana bin ka'idar musulunci rabu da kai. Komai bai iya ma, ko yana tare da kai bai iya tsinana ma komai. Ko ya rabu da kai kuma komai bai aukuwa da kai. Sai abin da dama Allah haka tsara ma.
Kawai ka bi wannan abin, to shi zai sa ka rayu rayuwa mai daɗi, kuma ka samu ƙarshe mai kyawu, ka haɗu da Allah salun alun, kabarinka ya zamo wani dausayi daga cikin dausayin aljanna. Shi zai baka wannan. Ranar kiyama ka tashi ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah, radda ba wata inuwa sai ita, zuwa ya kai ma kowa ko ina, kai kana wannan wuri, siraɗi ka tsallake lafiya lau. To shi zai sa wannan. Ba wai magana sallah bace kawai ko kaza. Da an tashi kaga mutum ana magana in siyasa ta zo, malaman addini suna magana akan siyasa ya za a zaɓe, ka ji ɗaya jahili ɗaya tuna maka ne asiri, wai me yadda mai su da harkar siyasa? Jahili kake mana, ka sa abin da ake yi. Kai baka ga Abdullahi Gwandu ba ya rubuta littafi akan siyasa, rubuta littafi sukutu. Kana nan kana tutuya wai jikokin Shehu kuke. Sukutum littafi ya rubuta akan siyasa. Ha? Gabani ne su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn duk suna da rubuce-rubuce akan yadda za a yi siyasa. Mutum bai sa abin da ake ba ne. Sannan iyakarka da musulunci masallaci, in an same ka shago abu kaca-kaca da kai da abin nan in goze abu guda, da kai da Kiristofa abu guda. In ma ba a hankali ba, tsarin kasuwancin Kiristofa ya hina ka tsari. Abin kunya ne wannan. Iyakarka da sunna masallaci, da an cimma wurin harkar noma gona, shikenan matsala ta samu. Mushrikan da ma ka iske daji ka hisu ɓanna. Haba malam, ahli sunna, ahli sun suna da yi. Allah ya mu kiyaye, abin ya wuce yadda muke tunani. Kawai iyakarka alwala sai kaza, da an cimma ofis baka ma san inda musulunci ya tobala inda za shi, kai ma karen ka yake ci babu baka, Allah an samu matsala. Bai yiwa. In ko kora ka za a yi ma'aikata a kore ka, ka'idan nan ta aiki yadda shari'a ka karanta ka ji ko ka tamba malami ya gaya ma, kai ita za ka hake iya iyawarka. A yi hulɗa da kai haka ne. In ba iyawa ka ai kakkata ofis ɗina, ni ban zuwa ofis ɗinka. Ka sa cin kai naka yake yi nawa aiki. Kowa yake kawo shi, kai naka ka tafiya, ni ma ina wani tafiya. Shikenan ka bari na zo na roƙe ka alfarma abin da ba daidai ba ka kai. Kai min fallasa. Amma abin kunya ne musulmi. Ofis a iske ma gara a iske Kiristofa da kai. A wannan abin kunya ne. Ba daidai ba ne, kuskure ne sosai. Musulmi iyaka sallah sai azumi, da an to biɗaɗɗiyar ka aure yadda za a yi aure. Malam kace-kace gara an je gidan jahili da a ce gidanka kai da an malami ko ɗalibi ilimi ko ahli sunna. Wannan abin kunya ne. Kamata da an zo neman aure gidanka gane yes, wanga musulmi ne, banda musulmi mai ilimi, in ma ɗalibi ko malami, banda ma wannan ahli sunna ne. Don haka kan tsari ake tafiya. Ba al'adu gidanmu, ba a yi. Ba a yin al'adu. Da ya je a kwaso haramun da komai a zo a buɗe shafin rayuwar aure da shi. Ya ma za a yi kai da matarka ku zauna lafiya? Ya za a yi ku samu irin da yanda ake so? Ba zai yi ba. Saboda shafin rayuwar ta auren kun buɗe shi ne da abin da ke husata Allah. Don haka natijar da za ta biyo ba duk abin da za ku producing, kai ma ka sani. Allah ba san gaya ba. Dole a samu matsala. To da dama haka muke. Ba ruwan kowa. Kowa da ga dama yake. Da an iske mutum wai ahli sunna da ka iske shi kamfani, wayo. Gari ka iske Jacob. Me wani wannan? Ya bai yi ba. Kamata duk inda an ka same ka, a same ka yes kaza ne. Ko wani ya zo sama da kai, ai wani ya kai ƙara ka ana korafi kai ba kaza, sai ka gaya mai ai gashi gashi. Ka'ida aikin ai kaza mu nan ce muna kuka yi kaza aiki, a ce ai da kuka faɗa ne shine na muke ba na me ya ce mu ai ga abin da aka yi. Sannan ai ni musulmi ne, shi musulmi ne, Allah ya taimake ka, kai musulmi kake. Bayan wannan abin da kuka faɗa mana a ma'aikata, a addinin mu ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, kamar da yake a littafi kaza. To shiru za a yi, sai a koma ce ku ƙyale shi. Ka'ida ya kabi. To irin ka ne sai a rinka ce ma comrade. A irin ka ne a ma'aikata sai a rinka ce ai wane comrade. Ka ƙyale su, yayi daidai. A yayi. Ko ka jance kai wannan ai dan aƙida ne. Ka ƙyale su haka ne. Yayi daidai, dan aƙida nake ko ta musulunci. A faɗa min ko musulmin da zai zama musulmi na ƙwarai bai yi riko da aƙidar musulunci ba, babu shi wallahi. Duk wanda bai da aƙida ingantatta ta musulunci, Allah ƙarya ya kai. Ba musulmi na musulmi kadai. To shi ya kamata a yi. Duk abin da aka kai ta batun duk gari kaza su kai. Kuma wai in ba a yi kaza ba a samu ƙarya ne.
Allah da Annabi ba su cewa ga tsari a bi, wai ka ce in an bi shi ba a samu, ba a ci gaba. Sai an aje tsarin Allah da Annabi, an bi na kafirai da 'yan iska da 'yan giya, sannan aka samu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Kuma ko ka samu, wallahi ci gaban mai ginin rijiya ne. Ka jira ƙarshen samun dare, za ka ga abin da za ka jira, ka ga abin da za yasa ga duk mutanen mu haka suke yi. Ɗan kasuwa sai ya tafi sama, kowa ya gane can shi da ake tsinkaya. In ya tashi dawa sai ya dawo ta kai, sai wuya ya kare, sai dai a taro kawai ana jinya ta. Ma'ana shi kenan shan kada matsa, sai dai a tallafa mai kawai. In mutum aikin gwamnati haka haka yake yi, sai ya tafi ya tafi, daga ƙarshe in ka gane daga ƙarshe sai ya baka tausayi. Ce wane ne? A ce wani ma sai ya zubar da hawaye, shi wanda aka yi makuka shi bai masani, saboda yadda an ka san shi dore yana fantama. Damun fantamawar malam ba ta daidai ba ce, yadda ga dama yake. Wani wallahi sai ya yi mai kuka, shi bai masa ana mai kuka ba, saboda yanayin da yake ciki. Can da farko yadda ga dama yake. To illoli ne. Ka yi tabbatun wai in an bi ka'ida, wai in ana gaskiya ba a samu, ka yi tabbatun wannan aikin jahilai ne da kafirai da 'yan iska. Ka yi tabbatun wannan tsarin kawai. Ka bi abin da daidai. In ana yi da kai ai, in ba a yi a bari. In diloli za su da kai su yi, in ba su yi su hana ba, ka ƙara gaba. Ba wannan sana'a ɗaya ake a samu. Kuma ka je ka gani, haka manzon Allah ya faɗa, wallahi duk wanda ya bar wani abu saboda Allah ya kama na Allah, Annabi ya ce wallahi sai Allah ya canza mai abin da fi wannan alkhairi, sai an bashi abin da fi abin da ya bari. To wane ne zai yi haka? Shine abin nema. Wane ne zai iya yin haka da gasken gaske? Addinin yake nufin manufar kaza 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 da sauransu, shine abin. Ba wani abu, ba wani wai mamaki ta da ke ga dama, ai kaza, ai kaza, ai gashi nan wance da taka kaza ta kaza ta daure awakai shidda, tumakai guda 12, minana minana, har da mashin din kabu kabu da Keke NAPEP, ai kin ga wance da kasalon banza ko kaza ba ta da. Wanda ya bi Allah ko bai da tufafin sawa, ai yafi wanda bai bi Allah ba da duk duniya hannu ne take. Ka gani? Saboda wannan karewa zai yi, zai kare ya ban mutum, kuma karewa mara kyawu. Sannan kuma za a je bayani na nan ana jiran mutum. Mutum zai je matabbata ya wahala har abada yana nan cikin jidali. To nan fa sai me? Kai baka ga sahabbai ba, wani a ce ma wando ɗaya a gare ko rigar sawa bai da, bale hulla bale takalmi. Ma'ana wani maɗauri ɗaya gare bai da mayafi. Duk inda ka gane, duk ko ina ne, tun daga kafaɗa ta har cibi ne ga fili, maɗauri ɗaya gare zuwa ƙwauri ne. Kuma haka ake duk inda za a haka ake da shi. Kuma aka ce musu radiyallahu anhu wa radu anhu. To da kai kowa kuɗi duniya sai me? An ka ce kai dan aljanna ne. To sai an ka ce an gafarta ma, shine babban abin nema. Don nan ba a tabbata, dole sai ka mutu. Kuma dole abin da ka samu ɗayan biyu ne: ko ya ƙare ya baka in rayuwa ta yi ma tsawo, ko ka ƙare ka bashi in kai abin nan in rayuwa ba ta yi maka tsawo. Ka diba gani. Ga sunan sahabbai, kaga wani in ya ci 12 rana bai sake ci sai gobe 12 rana. To sai me? Yanzu ba ka gani ina suke? Sun tafiya. Da sun tsaya duniya ta abin gansu, da yanzu duk sun wuce. To sai sun kai ta bauta saboda sun san da suke hari. Kuma kaga lafiya da haka manzon Allah ya faɗa. Ba duk talauci ne ake magudu ba, shi yasa ana ta fantamawa ga noma da kiwo da siyasa da aikin gwamnatin da kasuwancin ko. Annabi ya ce in aka zo da wanda ya fi kowa talauci duniya amma mumini ne, duk duniya cikin masu imani ya fi kowa talauci, shine number gundi. Da an zo da shi lahira, Allah ya sa an ka tsumbula shi aljanna, ana sa shi sai a cire ɗai sai a aje shi. Sa shi ɗai yana shiga sai a jawo sai a sai a aje shi. Sai Allah ya tambaye shi, ka taɓa wahala, ka taɓa talauci duniya? Rantsuwa zai yi, ya ce wallahi shi ko labarin talauci da wahala bai taɓa ji ba har ya mutu. Shiga ɗaya cikin aljanna a hissai saboda ɗaya ni'imar da tabbugai da wanda ya gani, bai faci ba, bai fara sawa ba, bai fara fantama ba, shiga ɗaya an sa shi sai an ka hisso shi. Gani ɗai da ji sai ya manta duk wahalar da ya duniya ya manta.
Shi ko wanda ya fi kowa fantamawa duniya cikin waɗanda suke maras imani ne, kafirai ne. Kafiran duniya kaf wanda suka mutu akan kafirci, to sai a zaɓi wanda duk cikinsu ya fi kowa fantamawa. Manzon Allah ce da an sa shi wuta, an ka cire an ka aje, Allah ya tambaye shi, ka taɓa jin daɗi? Shi ma haka zai rance, ce ya rantse da Allah duniya ko labarin jin daɗi bai taɓa ji, ko labari na daɗi yadda ake hutawa bai taɓa ji ba. Saboda shiga ɗaya cikin wuta sai a jawo shi a hissai ya sa gaba ɗai, sai ya yi rantsuwa shi ko labarin jin daɗi shi bai taɓa ji, ya manta gaba ɗaya. Haɓa malam, lahira ba irin duniya ba ce. Kakka yadda in dai ba a samu ba a tara sai da haramu, ka bari malam talauci ya kashe ka, ka je aljanna ka tabbata. Ya yi ma sai duk shi yasa mutane ba su son bin tsari, ba abi ba mu kaza ba mu kaza, don me wai ka bi tsari wai baka cimma abin da kake so. To da Allah yanzu da ba an ka bin tsari, duk ba Najeriya ga tunan rikice ba, da an ka bin tsari kowa na yin yadda ya kaso yaya. Yanzu dai kaga inda motar ta je ta yi tsayinta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam. Da kuma waɗannan da muka kawo daga Sahihu Fiqh Sunna, ba a yi maganar bari ci da tsaye ba ko sha da tsaye, musamman ma sha da ya ce. To sai mun ka haɗa duka ne, tunda duka ko shi malam ya kawo ci da sha, da mun tare suke tafiya, ya ce ba kawo ba, haka ne Mujaddadi bai kawo ba, kuma a nan ma shi mai Sahihu Fiqh Sunna shi ma bai kawo ba, haka din ne. Amma wannan haka ne, yana cikin ladubban ci da sha. Ci ake yi da zaune, yadda ba a ci gincire, ba a ci kwance, ba a ci jingine, to haka nan ba a ci da tsaye, bale ci ana tafiya ba a yi. Kwarai da gaske ya tuna mana. Mun gane abin ko? Ba a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ba a cin abinci da tsaye, bale ka ci kana tafiya. Abinci ba a ci da tsaye, bale ma ana tafiya kana kita burodi, wai aiki kuka yi? Amma mallam ka zauna mana. Tun yana tafiya fa, in ya kita da hannun dama ya ɗaga lemu da hannun hagu, wai aiki wai busy yake. A ba daidai ba ne, lallai wannan haka ne. Illa shan ruwa da tsaye shine malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce eh, ya halatta ana sha da tsaye in akwai wani uzuri, in babu wani uzuri to ka sha da zaune shine asali. Wasu suka ce a'a, kawai ba a sha yadda ba a ci da tsaye haka nan ba a sha da tsaye. Don me wayannan sun ce ai manzo Allah ya faɗa, ya ce kada ɗayan ku ya sha abin sha da tsaye, ya hana. Wanda suka ce ana suka ce to ai shi an samu mana, shi ko ya tafi da tsaye, da tsaye abin sha yana rataye, ya je ya sa baki nai ya sha, ya kama wannan abin shan sai ya sha shi da tsaye. To wannan sai suka ce tun daga umarnin da ya shi ko ya yi aiki wanda ya ci karo da wasu, suka ce to abi umarni ne can aiki ya gyale shi, akan samu ayyukan da shi ɗaya sun ka keɓanta. Wannan suka ce a ba wani dalili wanda ya nuna cewa wannan sha ɗin da tsaye ya keɓance manzon Allah. Don haka duk abin da annabi ya yi ko ya ce a yi ko ya ji an yi ko ya ga an yi bai ce komai ba, shi kenan sunna ne. Illa ma dallar dalilu ala takhsisi, sai fa in wani abu, sai abin da dalili ya yi nuni akan cewa wannan keɓantaccen abu ne ga manzon Allah ko khususiyya ce gare shi. To haka malamai suka ƙari junan su sani. To in dai ba wani uzuri mutum ya sha abin sha shi ma da zaune ba sai ba yafi, amma in akwai uzuri ko lalura ba komai mutum ya sha abin sha din, amma banda abinci shi ba ma wani saɓani akan shi. Ya tuna mana ƙwarai da gaske. In mun haɗa mun samu nawa? 23 ko? Akwai yayi da an samu mara. Na'am. Na'am, haka.